Wajibcin muƙaddamar da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cikin al'amuran mu gaba ɗaya, cikin rayuwar mu na duniya da abin da ya shafi addinin mu. Lalle mu tabbatar da cewa sunna ita ce a gaba kafin dukkan wani abin da zai biyo baya. Kuma dole ne a matsayinka na musulmi da ka amsa cewa kai musulmi ne, to lalle kuwa wajibi ne ka bi kitabu wa sunna. Sa'annan kuma abin da ka yanke hukunci a kai, su yadda da shi, su karɓe shi hannu biyu, sallama matuƙar sallamawa, ba tare da sun ji wani abu ɗar a cikin zuciyarsu ba. Duk lokacin da za a ce maka Allah ya ce ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce abu kaza, ka ji ɗar a cikin zuciyanka, to lallai kuwa ka binciki imaninka ya kai musulmi. Dole ne ka bar duk wani abin da aka ce manzon Allah ya hana ko ya tsawatar, to wajibinka ne ka kame. Sa'annan abu na ƙarshe, kada ka yadda ka bauta wa Allah subhanahu wataala sai da abin da annabin ya zo da shi, ya ce ga yanda kuma ake yi, ga lokacin da ake yi, ga abin da ake yi. Sunna he ta haɗa wa'annan abubuwan, jama'a. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba ya ƴan uwana a musulunci, lalle kutuban mu ta yau tana magana ne akan abin da ya shafi wajibcin muqaddamar da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cikin al'amuran mu gaba ɗaya, cikin rayuwar mu na duniya da abin da ya shafi addinin mu. Lalle mu tabbatar da cewa sunna ita ce a gaba kafin dukkan wani abin da zai biyo baya, saboda hadisai da kuma ayoyi da za mu ji daga wannan kutuba din. Allah ya samu dace. Lalle Ubangiji ya yi ni'ima ma wannan al'umma din ta yanda ya turo mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a matsayin wato annabinta, kuma ya kasance bashar ne ɗan uwanmu, bi ma'ana mutum ne iri na irinka, sai dai Ubangiji ya fifita shi da abin da bai fifita sauran bayi da su ba. Lalle ko Ubangiji ya turo shi ne domin ya yi bushara ma waɗanda suka masa biyayya cikin wannan al'umma. Ya turo shi ne domin ya gargaɗi mutanen da suka saba masa a cikin wannan al'umma. Sa'annan kuma lalle kuwa ya turo shi ne domin ya bayyana ma wannan al'umma mafitarta a duniya da lahira. Don haka Ubangiji yake cewa lalle tabbas an yi baiwa wa muminai lokacin da aka turo musu annabi daga cikinsu, ba a turo musu mala'ika ba, ba a turo musu wani aljani ba, sai aka turo musu da ɗan uwansu wanda yake jin yaran, wanda aka haife shi a gabansu, yana karanta musu ayoyin Allah, yana tsarkake su, yana kuma koya musu Qur'ani da kuma sunna, shine hadisi. Da haka ne Ubangiji ya ɗaukaka martaban shi a ban ƙasa, ya ɗauka kuma martaban shi a cikin sama gaba ɗaya. Don haka ya umarce mu da mu yi masa biyayya, mu yi masa ɗa'a, ya kuma hane mu game da saɓa wa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ta hanyar kawo wani abin da yake ra'ayi ne ko san zuciya ne ko kuma ijtihadi ne na wasu malamai ko kuma aka yi kiyasin shi akan abin da yake ba daidai ba. Wannan duka sunna takan yi fatali da irin waɗannan abubuwan. Kuma dole ne a matsayinka na musulmi da ka amsa cewa kai musulmi ne, to lallai kuwa wajibi ne ka bi kitabu wa sunna. Allah ka ba mu ikon bin kitabu wa sunna. Imam Shafi'i cikin littafinsa Al'um yake cewa lallai kuwa bai halatta mutum ya yi kiyasi a cikin addini bayan kuma ga dalili ya bayyana masa karara, a wajen da kuma bai halatta a yi kiyasi din ba. Don haka ne ma Ubangiji ya umarce mu da bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sau da kafa, da kuma gabatar da wato hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama akan dukkan wasu soye-soyen zuciyarmu. Musulmi bai zama musulmi har sai ya tabbatar da cewa ya sallama kanshi wa Qur'ani, ya sallama kanshi wa hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wai menene musulunci ma? Menene musulmi? Idan ka ce kai fa ka amsa sunanka musulmi, wato ba abin da za ka yi sai Allah ya ce ka yi, ba abin da za ka yi sai manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce maka ga yanda Allah yake so a yi, to a nan ne fa ka cika sunan musulmi. Kamar misalin mota ne na yara mai remote control, sai aka ɗauki remote ɗin aka baka, in ka danna ba za ta yi gaba ba, in ka danna za ta yi baya, in ka danna za ta yi gefe. To haka kake kai a matsayinka na musulmi, baka da ra'ayi sai ra'ayin Qur'ani, baka da ra'ayi sai ra'ayin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Ubangiji Ya mana umarni da mu bi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ayoyi masu yawan gaske daga ciki Ubangiji yake cewa bai dace ba wa mumini ko kuma mumina idan Ubangiji ya yi wani hukunci ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya yi hukunci game da wani al'amari, ya kasance cewa su kuma suna da wani zaɓi na karan kansu saɓanin na Allah da manzansa. Sai Ubangiji ya ce to fa duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, to lalle kuwa ya ɓata ɓata wanda yake mabayyani. Allah ka kare mu. A wani ayan Ubangiji yake gaya mana cewa wallahi ba za su yi imani ba. Ubangiji sai da ya rantse da karan kansa, ya ce fala wa rabbika. Ubangiji ya ce ina rantsuwa da kaina ni mahalicci, ya ce ba za su yi imani ba. Suwaye? Su ne su muminai. Hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun kaddamar da kai, sun hukumtar da kai cewa kai ne mai hukunci a tsakaninsu cikin abin da suka samu saɓani. A lokacin ne suka cika sharaɗi na farko na yin imani. Sa'an nan kuma abin da ka yanke hukunci a kai su yadda da shi, su karɓe shi hannu biyu. Abu na ƙarshe kuma shine su sallama matuƙar sallamawa ba tare da sun ji wani abu ɗar a cikin zuciyarsu ba. Duk lokacin da za a ce maka Allah ya ce ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce abu kaza, ka ji ɗar a cikin zuciyanka, to lallai kuwa ka binciki imaninka ya kai musulmi. Ka binciki imaninka cewa da gaske kuwa ka yi imani da Annabi Muhammad din ko baka yi imani da shi ba. Saboda yin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da wasu sharuɗoɗi da malaman aqida suke irgowa: ta'atuhu fima amara, wa tasdiquhu fima akhbar, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar, wa alla yu'bad illa bima shara. Dole ne duk musulmin da yake yayi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to dole ne ya masa biyayya cikin abin da ya umarni. Idan ya ce abu kaza a yi, to wajibinka ne ka je ka aikata wannan abun gwargwadon ikonka. Da'atuhu fima amara kenan, wa tasdiquhu fima akhbar, haka kuma ka gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari, yayi daidai da hankalinka ko bai daidai da hankalinka ba. Shin abin ya faru a baya ne kafin a turo shi, ko kuma a lokacin da aka turo shi abin yake faruwa, ko kuma a sai ƙarshen duniya abin zai faru bayan ya shuɗe ya wuce? A matsayinka na musulmi dole ne ka yi imani da wannan abin da manzon Allah ya faɗa, saboda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Sa'annan kuma wajtinabu ma naha anhu wa zajar, dole ne ka bar duk wani abin da aka ce manzon Allah ya hana, to wajibinka ne ka bari, ko ya tsawatar, to wajibinka ne ka kame. Sa'annan abu na ƙarshe, kada ka yadda ka bauta wa Allah subhanahu wataala sai da abin da annabin ya zo da shi, sai da abin da shi annabin ya zo da shi, ya ce ga yanda kuma ake yi, ga lokacin da ake yi, ga abin da ake yi, ga kuma yanda ake yi. Sunna he ta haɗa wa'annan abubuwan jama'a kafin ta zama mai, kafin ta zama sunna. Sannan ibada sai ta haɗa wa'annan abubuwan kafin ta zama ibada. Na farko, yaya manzon Allah yi? Na biyu, a yaushe yayi? Na uku kuma, sa'annan yaya kuma ya bayyana yadda za a yi? Dan akwai abin da shi ne kawai zai yi, wani ba zai yi shi ba. Wannan ya wato ya keɓanci kansa da shi kenan. To wannan su ma malamai sun musu tafsira da yawa. Yanzu misali, sai aka ce sallan azahar za a yi ta raka'a huɗu, haka ne ko baka ba? A yaushe za a yi ta? Aka ce sai rana mene ta yi zawali. A ina za a yi ta? Sai aka ce a masallaci za a zo a yi ta. In ga sallah ta haɗa mana wa'annan abubuwa ɗin. To duk wata ibada da ta amsa sunanta ibada, za ka samu tana da irin wa'annan abubuwa. Da yanzu za ka zo sallan azahar sai ka yi ta kafin zawali, sallan ta karɓi ko ba ta karɓu ba? Saboda ka saba wa sunnan annabi da manhajin annabi a nan, sai a mayar maka da abunka. Da za ka zo sallan azahar sai ka yi raka'a biyar, sai a mayar maka da abunka, saboda ba raka'a biyar annabi ya zo da shi ba. Haka ne ko baka ba? To haka dukkan wata ibada dole ka fahimci cewa yaya Allah ya turo annabi, kuma ya Allah yake so a yi, yaya annabi yayi, kuma a wani lokaci yayi, kuma me yayi a cikin ibada din kafin ta zama ibada. Wannan fa wajibi ne a kaina, wajibi ne a kanka, wajibi ne akan dukkan komai, dukkan kowa. Sai Ubangiji ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, lalle kuwa kada ku yadda ku shiga gaban Allah da manzansa. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi.
Lalle kuwa duk wanda yake ya imani da Allah, mace ne ko namiji, ya yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallama, to wajibi ne ya gabatar da Allah da manzansa. Ta yaya zai gabatar da Allah da manzansa? Shine ba zai abu ba sai an ce Allah ne ya ce yayi, kamar yadda na buga misali. Ta yaya zai kaddamar da maganan, wato ya kaddamar da Annabi Muhammad, shine ya kaddamar da hadisansa su ne a gaba kafin son zuciyansa a baya. Malamai suna kawo wani hadisi wanda malaman hadisi sun kai ruwa rana wajen inganta shi ko kuma sai yanta shi. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wanda zai imani a cikin ku har sai son zuciyansa yayi daidai da abin da na zo da shi. Da haka duk lokacin da aka ce maka Allah ya ce ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce abu kaza, ka ji kana da wani mafita a sabanin Qur'ani da hadisi, to ka tabbatar da cewa ka kama hanyar halaka. Allah ka kare mu. Da haka kuma cikin dukkan komai, cikin maganganunka, dole ka kaddamar da me Allah da manzansa suke so ka yi a cikin maganganunka. Cikin ayyukanka, me Allah da manzansa suke so ka yi a cikin ayyukanka. Ba abin da sunna bata koya mana ba. Wallahi har yanda zaka zauna cikin masallacin nan ranar Juma'a, sai da sunna ta koya mana. Alima man alima wa jahila man jahil. Tun duk wani wato shige da ficen dan adam sai da sunna ta koya wa mutane tun daga farkon rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har ƙarshe ranar da ya wafati, zaka samu cike yake da karatuttuka. Shi yasa dole mu koma mu dinga karanta su, wato sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato ya manzon Allah ya rayu, hatta abin da yake yi a cikin gida wanda sahabbansa na waje ba sa shiga cikin gidan, sai da aka rawaito mana wai me yake yi a cikin gida, domin kai ma kai koyi da shi a lokacin da kake cikin gida. A lokacin da kake waje, wasu mazaje sun rawaito maka abin da yake yi a waje, kai ma so ake kai koyi da shi a lokacin da kake waje. Ashe ba abin da ya buya mana na tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba abin da ya buya mana na wani abin da yake addini ne wanda wallahi tallahi ba a rubuta shi a cikin littafi ba, babu shi. To ashe idan muka fahimci haka, me ya rage a kaina, me ya rage a kanka? Shine ka bi Allah, ka bi manzo sallallahu alaihi wasallama, ka jefar da son zuciyanka, to a nan ne za ka samu tsira ranar tashin kiyama. Amma duk lokacin da za a ce ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai kuma ka ce a ga abin da kake gani, to wallahi ka kama hanyar halaka. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kare mu. Da haka Ubangiji ya ci gaba da cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, lalle kuwa ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzo sallallahu alaihi wasallama zuwa ga abin da ya kasance muku rayuwa ce, wato rayuwa a nan duniya da kuma rayuwa a lahira. Mecece rayuwa a duniya? Shine za ka samu wato buɗuwa na zuciya cewa duk abin da kake yi kana da tabbacin cewa Allah ne yake kai. Yau kana samun wannan yaƙini din, shikenan ka samu abin da ake buƙata a rayuwar duniya. Yau a ce duk abin da za ka yi sunna kawai za ka yi, duk abin da za ka yi mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce, wallahi sai ka ga rayuwanka ta sha bamban da sauran mutane, ko da baka da kosi. To ashe ka samu rayuwa matabbaciya kenan, shine rayuwan kitabu sunna, shine rayuwan da sahabbai suka yi, shine rayuwan da annabi ya kuma ya mutu ya bar sahabbansa. Sa'annan kuma rayuwa ta lahira ita ce rayuwa ta cikin aljanna, wanda kuma wato malamai sun riga sun mana bayanin ta a cikin littattafai. Allah ya samu dace. To ba duk lokacin da za a ce maka ka zo zuwa ga Allah, ka zo zuwa ga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ka tabbatar da cewa me maka wannan wallahi masoyinka ne ba makiyinka ba. Daga lokacin da kace a'a ni ba ruwa na da sunna, akwai wanda suka furta wannan magana kuma suke furtawa, kuma mutane suna nan suna jin su, ce a ni ba ahlus sunna ba ne, la ilaha illallah. To me sunna? A lokacin da kace ba kai ba ahlus sunna ba ne, cewa kake kai ba mabiyin annabi ba ne, saboda ai ba sunnan babana. Haka ne ko baka ba? Haka ne. Ba sunnan baban wancan, ba sunnan gari kaza, ba sunnan ƙasa kaza. Dole in da ka ce sunna wallahi ka raba ta dawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe alal aqalli kana tamanni da ka zama ahlus sunna, mai bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe lokacin da ka kore kanka daga wannan, to a lokacin za a nasabta ka da shi? Ba za a nasabta ka da shi ba, don kuwa ka riga ka kore kanka daga wannan. Ta yiwu la'alla lafazin ne ba su fahimta ba, Saboda larabci ne, shi kuma baya jin larabci. To alal aƙalli ai sai ka yi tambaya, ka ce wai me wannan lafazin yake magana ne? Ahlus sunna, ahlus sunna, ahlus sunna. Kai kuma yanzu ka ce kai ba ruwanka da ahlus sunna. Wato so fa kace ba ruwanka da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To a lokacin kaga soye-soyen zuciyanka zaka bi kenan. Bayan kuma Ubangiji ya hana ka cikin Qur'ani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kar ku yadda ku gabatar da abin da yake son zuciya ne ko al'amarin ku ne akan littafin Allah. Kar ku yadda ku gabatar da duk wani abu naku akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A'a, su ne fitila, duk wani abu ya biyo baya. Allah ya ka samu dace, Allah ka kiyaye mu. Da haka Imam Ahmad yake cewa na duba cikin Qur'ani sai naga cewa Ubangiji ya yi umarni da mi biyayya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wajeje wajeje har guda 33. Har guda 30 da nawa? Ya har guda 33. Sai ya fara maimaita wannan aya, ya dinga maimaita wannan aya, ya dinga maimaita wannan aya. Ita ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amri an yusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lalle fa waɗanda suke sabawa umarnin manzo sallallahu alaihi wa sallama to a su gargaɗi kansu, su gargaɗi kansu, kuma kai ma ka gargaɗe su ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. An yusibahum fitna, cewa kar wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai tsanani ta same su ranar tashin kiyama. Akan me? Akan sun saba wa manhajin Annabi a nan duniya. Annabi yana da tafarki, Allah ka shiryar da mu tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma tafarkin shi cike yake cikin littattafai, cikin littattafan hadisi da fiqhu. Kama duk lokacin da aka samu an janye wannan, to ka tabbatar fa da cewa son zuciya za a bi. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa abinda Ubangiji yake nufi a cikin an yusibahum fitna, kale yace al-kufr billah, shine mutum ya je yi kafirci. Ba rana ɗaya ne mutum zai yi kafircin ba. A yau ya bi son zuciyar shi, gobe ya bi son zuciyar shi, jibi ya bi son zuciyar shi. Wannan son zuciya din har ya kai shi ga ya fara zama ubangijinsa. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, haka Allah ya faɗa. Yau ka dan bi son zuciyanka kaɗan, gobe idan shedan ya kai ka yau mustahabbi ne ka bi son zuciyanka ciki, gobe sai dan ƙara maka matsayi kaɗan, sai kai ka matsayin wajibi, sai ka bi son zuciyanka a wajibi. Jibi sai dan ƙara maka matsayi kaɗan, sai ka bi son zuciyanka abin da yake cikin rukuni ne ko abin da ya shafi farilla ne. Daga nan zai ɗauke ka hutuwa hutuwa, hawa hawa, matakala matakala, har sai ya kai ka lokacin da zaka sa son zuciyanka shine ubangijinka. Daga lokacin ya zama mene? Maganar Imam Ahmad ta tabbata, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Allah ka kiyaye mu. Manzo sallallahu alaihi wa sallama yace lalle al'umma ta gaba ɗaya 'yan aljanna ne. Allahu akbar, Allahu akbar. Haka manzo Allah ya faɗa, yace al'umma ta gaba ɗayan su 'yan aljanna ne. Yace sai dai fa wanda yake. Sahabbai suka ga irin abin da ake faɗa na romo romo a cikin aljanna, na daɗi da abin da ya shafi kwanciyar hankali. Wannan buge-bugen da muke ma fa duk ita muke nufi. Sahabbai duk yakin da suka yi, su sara a sare su, su kashe a kashe su, duk fa suna ne dan aljanna. Amma ga shi manzo Allah ce duk zamu shiga aljanna sai dai wanda yake. Sai suka ce to waye zai kiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ce wanda ya mun biyayya, wanda ya mun da'a, to lalle shi zai shiga aljanna. Allah ka samu cikin masu da'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man asani, wanda kuma ya saba mun, ya bar hadisi na, ya bar manhaji na, ya bar tafarki na, ya kama tafarkin wani daban, to a lokacin shi kan yaki, to faqad asa, shi kuma faqad aba, yaki shiga, ya shiga aljanna da kansa. Allah ka kare mu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi da. Sannan manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ƙara gaya mana a wani hadisi cewa lalle fa na bar muku wasu abubuwa guda biyu, ku riƙe su, addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe su da turaka. Saboda duk abin da ka riƙe shi da turki da wa'annan turakan, ka hada da hannunka, ka hada da wa'annan turakan na cikin baki, to yana da wahala ya ƙwace maka. Yace wa'annan abubuwa guda biyu kuma sune Qur'ani da hadisi. Dan haka ya manzon Allah ya fassara Qur'ani, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa Umar bin Khattab yake cewa babu wanda ya san tafsirin Qur'ani sama da mutumin da ya san hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama.
Wallahi gwargwadonka da ilimin hadisi, gwargwadonka da yadda kuma za ka fahimci me saƙon Allah yake nufi a cikin Qur'ani. Dan haka shi ahlul hadith wal athar ba mutane ne wanda ya kamata a watsar da su ba. Shi yasa Ahmad bin Hanbal yake cewa idan ka ga mutum yana mayar da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, ana ce mishi qala Allahu qala rasulu, yana ce a'a, ya ce to wannan lalle ko yana kan gaba ta halaka. Allah ka kare mu. Abu Kilaba yake cewa duk lokacin da mutum ka bashi labarin sunna, fa qala da'za, ya ce a kai bar wannan, a bi kitabillah, zo mana ne da Qur'ani. Qur'ani ne shine mutawatir, ba ahadi a ciki, ba ahadisul ahad. Yace a zo mana da Qur'ani, mu mutawatiri muke nema. Fa'alam, ya ce to ka sani annahu dallun mudil, wannan bacacce ne kuma mai batarwa. Imamu Malik yake cewa duk mutumin da ya haɗu da ubangijinsa ranar tashin kiyama, wannan falalan sunna kenan, da falalan bin annabi sau da kafa ba tare da yi masa shirka ko bid'a a cikin addini ba. Saboda duk mutumin da ya bid'a a cikin wannan addini, to ranar tashin kiyama sai sun yi kusuma da annabi, ga shi ga annabi a gaban Allah. Dan Ubangiji ya turo annabi ya zo ya koya wa bayinsa addini, kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi gaba ɗaya, kuma ya ce wa Ubangiji ka shaida a hajjatul wada yawmu Arafa, ranar Juma'a, ya ce ya Ubangiji ka shaida na isar da saƙonka. Sahabbai suka ce ka isar. Ya ce ba wani abin da zai kai ku zuwa ga aljanna face na muku nuni na koya muku shi. Suka ce haka ne. Ba wani abin da zai kai ku ga shiga wuta face na gaya muku shi, na ce muku ku bari. Suka ce haka ne. Sai kuma Ubangiji ya ɗauki rayuwarsa bayan hajjatul wada da wasu ayya. Kai kuma yau ka zo ka ce wannan abin shi ma addini ne, kuma addinin da irin wanda annabi ya zo da shi, kana ga za ka share da shi a gaban Allah ranar tashin kiyama? Wallahi ba za ka share ba. Dan kuwa ga na Allah din, ga na annabi Muhammad, ka zo da wani kuma ka ce nasa ne, ka jingina masa, sai Allah ya tada ku tare da shi ya muku hisabi ranar tashin kiyama. Akwai wanda zai share? Akwai wanda zai dace annabi Muhammad gashi zai kusuma da shi a gaban Ubangiji? Shalelan Allah ne fa, ba a yi ba kuma ba za a yi ba, sallallahu alaihi wa sallama. Imamu Malik yake cewa duk mutumin da ya haɗu da Allah amma ya bi sunna, sai dai kash an samu zallat na shaitan, ya aikata wasu laifuffuka. Saboda dama manzo Allah ya ce duk wani dan adam mai kuskure ne, kullu bani adama khata wa khairu khata'u da tawabi. Amma kuma mafi alkhairin dan adam din su ne wanda idan suka yi kuskure suke tuba su kuma neman gafara ga Ubangiji. To su ba su tuba ba, sun doge akan wannan, amma dai akan manhajin annabi suke sallallahu alaihi wasallam, akan sunna annabi suke sallallahu alaihi wasallama. Imamu Malik ya ce matukan dai sun malaki Allah bis sunna, amma sun je wa Allah da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba shirka ba bid'a, sun zo wa Allah da tsantsanin sunna annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace to Allah yayi alƙawarin gafarta musu. Bayan gafara din za a haɗa su da annabawa da shahidai da waɗanda aka kashe su a filin yaƙi da kuma mutanen kirki. Allahumma hdina fi man hadait wa atina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka sa mu daga cikin masu bin sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka gwada mana ƙarya ko kuskure kuskure ne ka ba mu ikon guje mata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.